Baba Suda, Sarkin Labari.
Auren barin halak dan kunya ya sa muhawara ta zafi, mata sun tada jijiyar wuya kan waishin da ƙawarki ta auri mijinki da kuma ta auri gyatuminki, wanne ne ba wanne ne ba.
In ta auri babana fa ta zama kamar uwata ce fa.
Abin ma ba zai making sense ba, gara ni mu yi da ita mu goga.
To idan kuma ‘yar da kika riƙe kika raina ce ta girma ta auri mai gidanki fa.
Turƙa shi. In ta tabbata dole haka za a yi aure mai aiki na?
To su kuma sauran ‘yan matan gidan sa'o'inta da suka taso suna ƙawance, yanzu kuma ta koma amaryar gyatumin fa.
Kai, anya kuwa zai daɗi haɗin? Gaskiya to.
Turƙa shi, to za dai mu ji yadda wannan muhawara za ta kasance. A hannu guda kuma wata gobara da ta zo za ta cinye kayan lefe ta fara turnuƙo hayaƙi ta koro matan.
Ce umma, kayan lefen Aminu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai na taho kwaba na ga tana tiriri.
To su ma dai sun yi kururuwa da kwarmatan gangan ko sun yi taron dangi sun danna.
Gobara, gobara, na ce a ina? Sai ta ce gidan Rariya. To shine muka taho gaba ɗaya, kuma mutane haka ne botikai ana ta ɗebo ruwa.
Ka ji gobara da naci ta jiyo ƙanshin kayan lefe, ma ji tsakanin matan da gobarar waye nasara ne. A masallacin Juma'a kuma bayan an idar da sallah an yi shelar cewa akwatunan agaji na fi sabilillahi yanzu kullum baya suke suna tararramewa.
Na'am, lallai kan lokaci ne da ake da buƙatar yin shela. Babu ko shakka akwatunan masallaci sun yi ƙasa ƙwarai, abubuwan da ake samu ba samun su ake ba a halin yanzu.
To ‘yan agaji fa sun yunƙura sun tafi zagaye bayan idar da sallar suna ta karkaɗawa.
Eh, gaskiya wani lokacin za ga wani akwatin ma ba komai a ciki. Mutane ko su ma yanayin ne ya shafe su, Allahu alam.
To, masallata kuna ina, a shafukan sada zumunta kuma batu mafi ɗaukar hankali auren jinsi mara daɗi da gwamnatin tarayya ta sawa hannu, sai kuma auren 'yan wasan Hausa. To za dai mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya idan mun je cikin shirin, ku biyo mu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a ta ƙarshe a shekarar bankwana, shekarar Musulunci. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Juma'ar bankwanan ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu ta jihar Kano Fima ta ce za ta ci gaba da ɗaukar mataki akan dukkanin asibitocin da suka saba ka'idar aiki domin tsaftace harkar tare da samun damar kulawa da marasa lafiya cikin ka'ida. Shugaban hukumar ta Fima nan Kano, Farfesa Salisu Ahmad Ibrahim ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala. Ya ce daga zuwan hukumar sun kulle asibitoci guda 12, kuma akwai uku daga ciki da aka cire su daga tsarin asibitoci bisa saba ka'idar aiki. Majalisar ɗalibai asalin jihar Kano reshen Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta ce mawuyacin halin da ɗalibai suke ciki a sassan jihar nan, musamman ma na gaba da sakandare, akwai buƙatar gwamnatin Kano ta ƙara sanya hannu wajen tallafa musu domin ci gaban karatunsu. Shugaban majalisar ɗaliban, Comrade Mahmud Sunusi ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala. Ya ce halin tsadar rayuwar da aka samu kai a yanzu ya sanya mafi yawan ɗalibai ba sa iya biyan kuɗin makaranta. Domin haka nema suke neman ɗaukin gwamnatin Kano da ta kawo musu tallafi, kasancewa saura kwanaki 9 a rufe biyan kuɗin makarantar Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
Yanzu kuma wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya shine zai biye wa labaran baya tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad akan batun da ya shafi yadda talauci sarkin ƙarfi yake sa mutane su yi abin da ba su yi niyya ba. Ko da dai wasu ma ba talaucin ba ne, san zuciya Kawai ne.
Za mu fara da saƙon Abdullahi Adamu Idris, inda yake cewa a gaskiya talauci babu daɗi. Tabbas wasu na fakewa da talauci wajen zub da girmansu da darajarsu. Awal mai shayi Ikara cewa yayi a gaskiya talauci ba hauka ba ne. Tabbas Baba Suda wasu na fakewa da talauci wajen zubar da girma da daraja. A ra'ayin Ahmad Musa Gano. Jamilu mai leda sararin Gezawa cewa yayi Allah ya yaye mana wannan talauci da ake fama da shi. Wannan haka yake, Allah ya wadatar da al'umma ya kawo mana mafita, a ra'ayin Yunusa Alkasim. Shi kuwa Saminu Rabi'u cewa yayi Allah ya yaye mana wannan talauci. Allah sarki, yanzu kam talauci shine sarki, a ra'ayin Mubarak MK Sheka. Za mu gargare da saƙon Abubakar Sadiq, inda yake cewa Allah ya kawo mana mafitar wannan talauci da ake fama da shi, domin kuwa al'umma suna cikin mawuyacin hali.
Jigon rahotanninmu a yau shi ma dai yana da alaƙa da yadda al'umma aka yi ta gama da talaucin kuma aka yi ta kokawa da shi. Ko da dai wasu sun samu sun ka da shi da ƙyar, kawai dai ba su iya binsa da naushi ne ba, don haka suke ta fargabar karfa ya taso ya sake yunƙurowa ya baje su, wasu kuma ya maka da su ƙasa wanwar. Shi yasa Suda ya faɗaɗa zuwa fuskoki daban-daban na ɗaya daga cikin hanyar magance talaucin ta taimakawa juna, wadda wasu suke ganin cewa ai taimakon sai dai masu kuɗi, amma su tun da ba su da shi nasu ɗan kaɗan ne sun maƙe abunsu, wasu kuma masu kuɗin ne amma suna da hannun jarirai. Su kuma wasu suna da kuɗin kuma suna son alherin, amma idan sun tashi za su yi, ko da ‘yan uwansu za su bawa sai ka ji ‘yan fada yaran alhaji sun ce, haba alhaji, ai ka daɗe kana yi, su ziga shi ya fasa, o, ka ji manna illil kairi, dan ba su za a bawa ba. Da ka ji saurin faɗin ai alhaji taimako yana da kyau akwai lada sosai ba yawa yake ba. Dan haka sai su da ya yunƙura zai su kuwa da zamiya akan batun kuma aka yi gamdakatar ya zo daidai da lokacin da muke ta yin bankwana da shekarar musulunci ta 1445, muke kuma tunkarar sabuwa ta 1446, don haka hattara al'umma, kowa ya yi wa kansa hisabi ko zunubi ne suka yi yawa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu alaikum. Tunda dai ko huɗubar Juma'a ta yau a masallacin marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada kafin mu mata mu ta zo mu bi shi lahirar limamin Dr. Abdullahi Jibril Ahmad. Huɗubar Juma'ar da ya akan batun tesu kuwa da zamiyar. Har ma kuma shi ma ya ce shekarar bankwanan shekara ce wadda aka yi ta fama da talauci. Don haka bayan an idar da sallah an yi shelar cewa akwatunan agaji na fi sabilillahi yanzu kullum baya suke yi suna tararramewa.
Na'am, lallai kan lokaci ne da ake da buƙatar yin shela domin a taimaka wa al'umma. Babu ko shakka akwatunan masallaci sun yi ƙasa ƙwarai, abubuwan da ake samu ba samun su ake ba a halin yanzu, wanda wannan ya nuna hali da ake ciki na tsanani na takura. Kuma lallai ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni kan cewa wata awanu alal birri wa taqwa, ai taimakekeniya a bisa biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jin tsoronsa.
To, ‘yan agaji fa sun yunƙura sun tafi zagaye bayan idar da sallar mataimakin shugaban sinema Jafar Abubakar Ashir nema a kan gaba suna ta karkaɗawa.
Ito gaskiya da ana samu abubuwa sosai, za ga mutane suna ba da sadaka, to amma yanzu gaskiya abubuwan sun ɗanyi karanci, mutane ko su ma yanayin ne ya shafe su, Allahu alam. Gaskiya wani lokacin za ga wani akwatin ma ba komai a ciki, wani ko za ga an ɗan samu dai abin da bai a rasa ba. Ana samun 5 ko 10 abin da ya samu ya Har 5 ana sakawa ƙwarai kuwa.
Har biyar ma ana, ₦5 ma ana. Yanzu misali yaya yau ɗin ta sauya?
Eh to yau yanzu ba mu duba akwatin ba tukunna, yanzu za mu duba insha Allah.
To, a masallacin dai wani ya ce ya ji wannan shela, amma sai dai Shi gida yake fara tunawa wajen uwar gida da iyali.
Rayuwa fa ta yi zafi tsakani da Allah, kuma sadakan nan wadda ta fi kowace fa ita ce a kai gida. To gidan ma bai isa ba kuma aka yi masallaci fi sabilillahi. Masallatan fa sun fi masallacin muhimmanci ba. A dinga duba abin nan ba, da ruwan ciki fa ake jana rijiya fa, saboda Allah.
A cewa aka yi wai ai ba sai da yawa ba, ko ₦5 ma.
Ah, to ta gidan waje tafi, tunda ai guda biyu ce ai. Ga dai ka kai wa iyalinka shi yafi, kuma ga masallaci. Amma yanzu dai kamata ya dinga ɗaukar ruwa ana mayarwa rijiya.
A'a, kamar yaya?
A dinga haɗa kuɗi a masallaci ana aika mutane gidaje an abinci mana. Shi nake nufi, abin ne ya kamata ya juya.
Kuma a ɗauki ruwa kuma a mayar rijiya, rijiya da ake sa ran ita ce mai ruwan da za ta bayar.
Rijiyar ba ita take ba da ruwan ban, rijiya ta zama ta kafe.
To shi kuma wani ya ce irin mutanen nan masu tashi da zarar an yi sallama su ta magiya. Don Allah, don Muhammadu Rasulillahi a taimaka, suna cikin wani hali, su suke raba masa hankali.
Eh, yana rabuwa din, magana ta gaskiya. Wani zaka ji shi kawai ya zo ya ce tsakani da Allah bai ci abinci ba. To wanda bai ci abinci ba, tsakani da Allah ya zaka saka a akwatin masallaci? So ina ganin gaskiya priority shine ka dan taimaka wa mutum ya ci abincin, ya fi muhimmanci akan ka saka a akwatin masallaci.
To su dai ya ga ɗaya kuma ya ce iya hakan suke su tashi su ta magiyar.
Ta muke cewa a taimake mu da magani ko a kai mu asibiti ga larurar da ta dame mu. An je asibitin na yi iya ƙoƙari na har ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Wasu kuma sukan ce ba su da abinci.
Eh, a to damun yanzu ma ai ga da yara yanzu a takaicen na da yara na 12 a rayu, mata na biyu, kuma ba abincin. Bayan masallacin an samu, rayuwar ta yanzu ba ta isa a sai garin da za a ci a haɗa miya, kuma dole sai na zo na daɗe daɗe hanya, abinda na samu shi in gangada samu na abinci.
To limamin dai ya dawo ya kuma ce hakan daidai ne a taimakawa bayan Allah da ciyarwar ita ce ma a kan gaba. Amma dai idan an ba wa albasa ruwa to a tuna da tofa ita ma, kuma cikin ido ake tsawuriya.
Wannan haka yake, wannan ya nuna kan cewa ana cikin wani hali na matsi kenan, amma Hausawa suna cewa a cikin ido ake tsawuriya. A cikin wato wannan lokaci da muke ciki, yanayi da ake ciki na takura, ba za mu fasa ainihin taimakawa addinin musulunci ba. Wajibi ne mu haɗu ga baki ɗaya mu taimakawa junanmu, me shi ya taimakawa mara shi. Saboda haka abin da mutum ya samu ko mai kankantarsa shi ake so ya ɗiba daga ciki ya bayar, ba wai sai mutum ya ainihin tara maɗuɗiyar dukiya ba. Su masu maɗuɗiyar dukiya wato aikin ya fi wajaba a kansu, amma marasa shi idan mutum yana da shi ko kaka ne ya bayar. Abin da mutum yake ganin kaɗan ne a wajensa, a wajen Allah sai zan ko shi ne kuma mai yawa.
Akwai ga su mawadata a wasu lokutan zaka ga suna da 'yan fada, wasu sai kaga 'yan fadar nan in ba nasu za a ba ba sai su ta hana ruwa gudu.
Wannan babban zunubi ne ƙwarai da gaske, sun cuci shi mawadacin da yake da shi kuma ba su ainihin ƙarfafa shi.
Wai da wanda i bayar da wanda aka bashi, wanne yafi wani ne?
Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun bayarwa ya fi hannun karɓa.
To a shekarar bankwanan fa.
Lalle lalle ku yi wa kanku hisabi gabanin a yi muku hisabi. Mutum ya kalli ayyukansa na wannan shekara da take neman shigewa, ya gani abin da ya aikata na alkhairi shi ya fi yawa, ya gode wa Allah, ya ƙara jajircewa wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ko a'a akasin haka ne, ya yi nadama, ya yi kuka, ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya tuba, kuma ya ci ɗamara a wannan shekara da za ta shigo ba zai sake aikata irin wayannan ayyuka na kurakurai da iya a wannan shekarar ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma mun wallafa labarin a Facebook ga Baba ga zama da irin muhawarar da mutane suka yi a kai.
Laraba Kurna, da kai zamu fara. Kace Allah ya ƙara mana tsari da shedan, ya ƙara mana kusanci da Allah, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu a cikin wannan shekara da zamu fita daga cikinta, amin ya Allah. Baban gida Abubakar Fajewa ke cewa Baba Suda, yadda muka ga ƙarshen wannan shekara lafiya, muna addu'ar Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara lafiya, kuma Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Zahraddin Khalid Adam ya ce muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuran baki ɗaya, Allah kuma ya kawo mana sauƙi a cikin wannan yanayi da muke ciki. Yayin da Yahaya Isa Adam yake cewa Allah ya kawo mana Sauƙin rayuwa. Duk wanda da sa hannunsa gurin galazawa talaka, Allah shirye shi. Yayin da Maryam Dalli take cewa muna roƙon Allah ya wadatar da mu, Allah ya nisanta mu da talauci, Allah ya sa mun shiga a sa'a. Abaje sai inda bai ce maganar gaskiya a wannan shekara da muke yin ƙoƙarin bankwana da ita an haɗa da ƙalubale kala-kala, muna zuwa Allah ya sa mu shiga a sabuwa a sa'a. Za mu karkare da saƙon Ahmad Musa Gano yake cewa Allah ya sa da maka ƙarshen wannan shekara lafiya, muna addu'a Allah ya sa mu shiga sabuwar lafiya, ya kawo mana ƙarshen matsalolin da suke damun mu, kuma gaskiya ya kamata mu koma ga Allah don neman ɗauki, mu gyara halayenmu, insha Allahu za mu samu sauƙi. Kusan saƙonnin na wannan rana sun tafi ne akan wannan addu'o'i da al'umma ke yi, da fatan Allah ya amsa mana su da gare ka.
To madalla baba, za mu ɗan tsaya a kasuwa mu karɓo saƙon talla.
Hakika ilimi gishirin rayuwa ne. Shahararriyar makaranta a Tanwir International College da ke can karamar hukumar Kura kan titin Zaria zuwa Kaduna a jihar Kano ta sake buɗe sabbin reshen ta a tudun wadar Ɗan Kade kan titin Karefa daura da babbar makarantar sakandaren mata tudun wadar Ɗan Kade.
Da wani sabon reshen nata a sabuwar Gwaramta jihar Jigawa daura da asibitin Benga, sai kuma reshen ta da ke fara hotoron Fulani layin makabarta a jihar Kano.
A Tanwir International College suna da sashen nursery, primary, junior secondary section, sai kuma ajin manya ranar Asabar da Lahadi da safe iya mata zalla. Ba su tsaya a nan ba. Suna da sashen koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki maza da mata kowace rana da yamma. Kuma da gurin wasa da motsa jiki don walwalar yaran. A Tanwir International College sun fara sai da takardar shiga makarantar wato form akan farashi mai sauƙi ₦1,500 ne kacal.
Sannan ga su da ƙwararrun malamai. Don ƙarin bayani ku tuntuɓi babban daraktan makaranta a Tanwir International College Kura jihar Kano, Sheikh Imam Dr. Abdulrahman Tijjani Kura kan lambobi kamar haka.
08033071149 da 08035609878 da kuma 08065907663.
Ilimi hasken rayuwa.
Marabanmu. To a nan kuma auren barin halak dan kunya ne ya sa muhawara ta zafi, mata suka tada jijiyar wuya. Kan waishin da ƙawarki ta auri mijinki da kuma ta auri gyatuminki, wanne ne ba wanne ne ba. Jakadiya Aisha Tukur Fagan da Maryam Ahmad Alin Manzo sun jiyo mana yadda ake tafafatawar.
Gara ta auri mijina. In ta auri babana fa ta zama kamar uwata ce fa, dole in mata fa biyayya in dai yana son farin cikin ubana. In ta auri mijina kuma za abin da ba za mu iya yi ba.
Wallahi wanda ta auri babana.
Me yasa?
To a can ba ganin ta zan dinga yi ba. Sai na ji zan dinga ganin ta, in ku a gidan ne kina kallo na ina kallon ki, ai shine ma zan fi jin haushi.
Abin ma ba zai making sense ba, gara ni mu yi da ita mu goga akan su goga da mahaifiyata.
Hakan ya taɓa faruwa tsakanin wasu aminan juna. Ɗaya 'yar mai kuɗi ce, ɗaya kuma babanta dai ba mai kuɗi ba ne ba. Ita dai ta san babanta zai aure amma bata san wa zai aura ba. Kuma ta san ƙawarta za ta yi aure amma bata san waye mijin ba. Kawai sai da ya aure ta ta shiga gidansu sannan ta gane cewa ashe ƙawarta ce wannan matar da babanta ya aura. Gaskiya faɗa faɗa aka dinga yi a gidan nan, ba zaman lafiya.
To idan kuma ‘yar da kika riƙa kika raina ce ta girma ta wuri mai gidan kifa.
Turƙa shi. In ta tabbata dole haka za a yi aure mai aiki na, zaɓi biyu zan bashi. Yana ya dai aure ta, amma hakika ba zai haɗa min gida ɗaya ba. Sannan zaɓi na biyu da zan bashi, ita wannan mai aiki na ko da wasa ka ganta a cikin gidana, kowa ya zaman sa a fat ɗinsa.
To su kuma ‘yan mata ‘ya'yan baba da suka taso da ‘yan riƙon a tare suke ƙawance yanzu ta auri gyatumin su fa.
Kai, anya ko zai daɗi haɗin? Gaskiya to, in dai yarinyar kirki ce zan ce to ya aure ta ba damuwa, amma in ba yarinyar kirki ba ce kuma tare maka taso fa, ita ma ba ta ji daɗin auren sa ba fa.
To ko shin su maza za su iya irin wannan auren?
Gaskiya ba zan iya ba. Ba laifi ba ne a shari'a, ba laifi ba ne, amma sai ka duba makomar iyalin naka da 'ya'yanka da ita kanta da zama lafiyan gidanka. In ma auren ya kama, to ya kamata ka tafi na guri can ka yi, amma ba wannan ba wacce take kamar 'ya ce a hannunka.
To ya batun kuma watakila a ce aminiyar mai ɗakin ka.
Eh, aminin mai ɗaki za a iya aurarta idan zai zama zaman lafiya tsakaninsu da ita ɗin, tunda amina ta ce. Ba laifi ne ka aure ta, amma in dai zai kawo fitina a cikin gidanka, to ni a ra'ayina barin sa shi zama alheri.
Ma dama Ubangiji Subhanahu wataala ya halatta, me zai hana malam? Ai ba mutane ake kallo ba, shari'ar ake kallo. Ko da wani zai zarge ka da cewar ai bai dace ba, ai kaza, in dai a wajen Allah ya dace, Lallai kam babu abin da zai hana.
Kai za ka yi.
Malam Makinu Abdulkadir Fagade da Kashar kwatar hukumar Hizba ya faɗa wa jakada Adam Abubakar inda layi yadda addini yake kallon auren barin halak dan kunya ɗin.
Duk wani aure wanda baya cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, to sai dai al'ada ta hana. Ita ko al'ada ana so a fifita addini akan al'ada.
To ka misali ana ganin cewa wai ana hakan ne saboda jin kunya. Shi ina matsayin wannan kunyar da ake ji na yin haka?
E, ai ita kunya kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa, alhaya'u khairun kulluhu. Ita kunya abu ce mai kyau, kuma ana son musulmi ya sifata da kunya, ya zama mai kunya. Amma idan kunya ta zama za ta ci karo da abin da addini ya zo da shi, to wannan baya cikin abin da shari'a ta hana.
To an dai ce ana barin halak dan kunya ɗin, dan haka kowa sai ya zaɓa ya gasa, zai riƙe halak ɗin tun da dai ba laifi, hasali ma lada zai samu, ko kuwa dai bari ɗin zai yi tun da ba alhaki za a rubuta masa ba. Za mu je ga rahoton yadda ita kuma wata gobara da ta zo za ta cinye kayan lefe ta fara turnuƙo hayaƙi ta koro matan. A nan nan gidan rariya da ke unguwar gidan maza. Ai kuwa su ma matan sai suka yi kururuwa da kwarmatan gangan ko suka yi taron dangi suka danna.
Matar gidan take cewa gobara gobara, na ce a ina? Sai ta ce gidan rariya. To shine muka taho gaba ɗaya, kuma mutane haka ne botikai ana ta ɗebo ruwa ana waye, aka zo dai aka tallafa aka kakkashe da 'yan unguwa haka da mutane da yawa.
Ka ji gobara da naci, ta jiyo ƙanshin kayan lefe, ai kuwa Allah ya taimaki mata sun nasara a kanta, domin dai a cikin kayan lefen mutum uku da suke yin tari, sun tseratar da lefen mutum biyu, cikon na ukun ma sun ƙwace turmi 17 bata ci su ba.
Ya ce umma kayan lefen Aminu, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai na taho kwaba na ga tana tiriri, to shine sai muka balle kwaba, to shine sai muka tarar da kayan su wa'annan ragowa ba su komai ba.
Sun kai guda nawa ne nan?
Sannan guda 10.
1, 2, 14, 15, 16, 17.
Kai ragowa.
Yanzu su ita maƙociya da ta ji wannan labari ta nuna akwai sassauci.
Ai dama za su nuna sassauci mana insha Allahu, tunda yanzu bikin babban za a fara yi shi kuma wa'annan sai nan gaba, da gaba ɗaya ake so a haɗa, kuma yanzu sai yanda Allah ya ko ba haka ba, tunda rayuwa ga yanda ta zama.
Dan babban ma gaskiya ya fi shekara 5 yana taro. Tun kan ya mallaki fili ya soma tara kayan.
Yanzu ita ɓangaren amarya ta san cewa wuta ta ci lefe?
Yau ma budurwar ɗayan da yake su uku za a yi auren, budurwar ta ta kira ta yi mana jaji. Ita kuma budurwar ƙaramin ma ai maƙota ne ba su da nisa. Sun sani gaskiya.
Yanzu ita kenan ta maƙotan ta ma san me ya faru.
Eh, ta sani, har da babata ma aka kakkashe wutar.
To madalla, sannun ku iyaye mata da aikin ‘yan kwana-kwana, kuma Allah ya taimaka aikin nasu babu rauni ko ƙwarzane bare asarar rai, sai dai kawai wasu fitinannin ɓeraye da gobarar ta ci su duk sai gawarsu. Wataƙila ma da matan sun tseratar da su da su za su koma su cinye kayan lefen, don haka matan ba su yi ta tasu ba. To an gaida iyaye mata, Allah ya kiyaye gaba amin ya kuma mai da mafificin alheri. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda ta leƙa ta gano cewa batun auren jinsi mara daɗi da gwamnatin tarayya ta sa wa hannu sai kuma auren 'yan wasan Hausa, su suke ta tirandin a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta wannan makon akwai labarin da ƙungiyar ta Organization of African, Caribbean and Pacific States ta yi tanadin cewa yarjejeniyar Samowa ta ƙunshi abubuwa da dama da suka danganci demokuraɗiyya da shugabanci da daidaito tsakanin jinsi da kuma bin doka. Manufar yarjejeniyar dai ita ce taimakawa ƙasashen da ke cikin ta gina kansu don inganta tattalin arzikinsu. Majalisar Tarayyar Turai dai ta ce an gina yarjejeniyar Samowa kan manyan batutuwa, ciki har da 'yancin ɗan adam da demokuraɗiyya da kuma inganta muhalli da sauyin yanayi da dai sauransu. Akwai dai zargin cewa yarjejeniyar ta ce dole ne gwamnatin Najeriya ta bayar da dama ga masu auren jinsi idan har tana son amfana da tallafin dala biliyan 150 daga cikin kunshin yarjejeniyar.
Wannan batu dai ya janyo zazzafar muhawara tsakanin 'yan ƙasar, inda mutane da dama suka yi ta tofa albarkacin bakinsu a kai, kasancewar kundin tsarin mulkin ƙasar ya haramta auren jinsi. Sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta wannan zargi, tana mai cewa sai da ta tabbatar da cewa Najeriya bata saba wa dokokin ƙasa ba kafin ta yarda ta saka hannu a kai. Ministan yaɗa labaran ya ce ko kaɗan babu gaskiya cikin wannan zargi, don kafin su saka hannu kan waɗannan ƙa'idoji 103 sai da aka kafa kwamiti da ya taza da tsifa a kansu. Wannan labarin da yana matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa to in ba rami me ya kawo rami, mu kawai dai an cuce mu. Su kuwa wasu cewa suke ana fama da tsadar rayuwa, ana ƙara janyo wata masifar, to ta ya muke ganin za mu ga daidai? Yayin da kuma wasu ke cewa to Allah ya kyauta, amma ba ma fatan ganin wannan abun a ƙasa Najeriya. Su kuwa wasu cewa suke to in an saka hannun dole sai an yi alaƙar, ya kamata su fito su yanke ta. Yayin da kuma wasu ke cewa mu gaskiya ba ya mana daidai ba, domin ya kamata a ce a nemi shawarar 'yan ƙasa ba wai a kai tsaye a yanke hukunci ba.
Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa, ana fama da tsadar rayuwa amma ana kawo mana wani sabon shiri wanda zai ɗauke wa mutane hankali, yayin da kuma wasu ke cewa, Allah ya sauwaƙe dai. Su kuwa wasu cewa suke, mu dai kanmu ya kulle ba ma mu san ta cewa ba. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da tsohuwar jarumar Kannywood ɗin nan Sadiya Muhammad Tukur, wadda aka fi sani da Sadiya Gyale, ita ma dai aka ɗaura aurenta a yau, ita da angonta Mustapha Umar a unguwar Sharaɗa. Wannan labarukan dai suna matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa Allah ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a ɗayi ba. Su kuwa wasu cewa suke Allah sarki Sadiya Gyale, Allah ya baku zaman lafiya. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Tuma Dallahu suna za mu naɗe tabarmar shirin iya haka, Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.